Muhimmiyar sanarwa ga waɗanda aka yi musu approve na NIRSAL, amma kuma har yanzu ba a ba su kuɗinsu ba ko ba su karɓi kayansu ba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel namu mai albarka, Hikima TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Ga wata sanarwa ga wanda aka yi approve amma kuma har yanzu ba a biya su ba. Sanarwar ita ce, kada ku yarda ku sa hannu ga takardar da ke nuna cewa kun karɓi kayanku har sai kun tabbatar da kun karɓa. Abin nufi a nan shi ne, idan kun tabbatar da babu wata matsala, kun karɓa ko babu wata matsala, to sai ku sa hannu a takardar da ake nuno muku ko ake turo muku, wacce ake kiranta da invoice. Wanda wannan takarda ita ce shaidar ka karɓi kayanka. Saboda haka idan har ba ka karɓi kaya ba kuma aka turo maka takarda ka sa hannu, to yana nuna cewa ka karɓi kuɗin naka. In ma kuɗi ne, in ma kaya. Kamar dai yadda aka sani, mafiya yawa daga cikin waɗanda aka karɓi wannan, suka karɓi wannan ko suka cike wannan tallafi, to ana ba su kaya ne a ƙa'ida kamar yadda abin ya zo. To sai dai kuma idan ya kasance vendor ɗin naka ya yi nisa da kai, to yana iya maida ma kayan nan zuwa kuɗi, ta yadda sai ya karɓi kuɗin, sannan sai ka sa hannu a takardar. Wasu vendors ɗin suna yin wani abubuwa kafin a ce kuɗin ya zo ko kuma kafin a ce sun ba kaya ko kuɗi, suna iya cewa ka sa hannu. Wanda daga bisani kuma sai su yi ta ma yawo da hankali a haka har kayan ya sangauta a rasa inda yake. Saboda haka muddin dai ka tabbatar ba a baka kayan ba, to kada ka yarda ka sa hannu a wannan takardar. Domin wannan takardar ita ce shaidar kan cewa ka karɓi kayan. Da haka dole sai ka kula sosai da sosai. Amma wasu kuma idan sun tashi, kasancewar duk ba kwa gari ɗaya, sukan iya turo maka da saƙo wanda za ka cike bayananka, daga nan sai su turo maka takardar ita ma wanda za ka sa hannu na shaidar ka karɓi kayan. To idan har ka tabbatar da ka yarda da shi wanda ya turo ma, za ka iya sa hannu, wanda daga bisani sai ya baka kayan ko kuma ya baka kuɗin. Amma a ƙa'ida idan har ka sa wannan takardar ka sa hannu a jikinta, to tabbas ka riga ka karɓi wannan kuɗi ko kuma kaya. Kuma kamar yadda kuka sani, shi wannan abu yanda gwamnati ta tsara, ba wai kuɗi ne za a bayar da shi ba, kaya ne ake bayar da shi, kuma kayan da abin sana'ar da ka cike, to irin kayan za a baka. To sai dai su daga vendors ne suka shirya hakan ta yanda suke ba da kuɗi musamman ga waɗanda suke nesa da su. Saboda za ta iya ce kana nan Jigawa amma sai a kai ka can Kaduna, a ce a nan vendor ɗinka yake, to dole sai kun yi waya da shi, sannan in ka faɗa masa inda kake sai ya ce sai dai a sayar da kayan a baka kuɗi a maimakon kayan. To haka dai abin yake. Kuma kamar yadda kuka sani, a cikin kaso 100 na waɗanda suka cike SME, to bai fi kaso 55 aka ba da ba. Haka zalika a cikin kaso 100 na wanda suka cike SME ai household, to su kuma bai fi 50 aka ba da ba, amma kuma abin ya tsaya. Saboda haka muna sa ran daga yanzu zuwa kowane lokaci za a iya ci gaba da approve, sannan kuma waɗanda aka musu approve su ma za a iya ci gaba da kiransu domin su tabbatar da sun karɓi kayan nasu. To wannan shine ƴar taƙaitacciyar sanarwa akan wannan tsari na NIRSAL ga waɗanda suka cike. Saboda haka kamar yadda suka fitar da wannan sanarwa a shafin su, da haka za a ci gaba da jira kenan ga waɗanda ba a yi approve ba har lokacin da Allah zai sa a yi approve. Sannan kuma waɗanda suka karɓi kayan su tabbatar da sun yi amfani da shi, ko in ce sun yi abu mai muhimmanci da shi domin su amfani kansu, saboda dama don haka aka fitar da wannan tallafi kenan. To ƙarshen wannan bayani kenan, da fatan an ji daɗinsa, Allah ya sa.